Alhamdulillahi, barkamu da dawowa. A cikin kashi na biyu da muke tattaunawa illolin istimbaji, mun yi magana a kan illolin da take haifa wa ɗan adam, kaɗan daga cikin illolin da take haifa wa ɗan adam. Yanzu za mu tattauna ne cikin sashi na uku a meye dalilan da suke sa ɗan adam wannan matsala na istimbaji. Da farko akwai abin da muke ce ma compulsive sexual behavior, wato harajanci kenan. Idan kuka duba YouTube ɗinmu, mun tattauna ita wannan harajanci ɗin, abin da ke kawo ta, illolinta da hanyar da za a kare kai. To wannan tana ɗaya daga cikin illolin da ke sa ɗan adam wannan cutan. Sannan na biyu shine ɗan adam ya yi rayuwa da abokin zaman da baya son rayuwa da shi, musamman auren dole. Auren dole yakan haifa wa ɗan adam wannan matsala na istimbaji, ya riƙa jin yana neman hanyar biya wa kansa buƙata. Sannan kuma soyayya mai ƙarfi, mutum ya faɗa cikin soyayyan wani, soyayyan da baya da hanya ko kuma ƙofan da zai bi domin cimma burinsa na wannan soyayya ɗin. Wannan ta fi tasiri a kan maza. Idan namiji ya ji yana son mace so na musamman kuma ta yi nisa da shi, ko kuma baya da hanyar da zai bi domin ganin cewa ya mallaki wannan matan, sau da yawa yakan yi sha'awanta har ya nemi ya riƙa biya wa kansa bukatunsa na sha'awa ta ƙofofin tunaninta. Ya fi faruwa da maza. Insha Allahu za mu nemi lokaci na musamman mu tattauna kan wannan matsala ɗin. Sannan kuma nan gaba na uku ko na huɗu daga cikin matsalolin da ke kawo wannan wanda muke lissafowa shine cututtukan da ya shafi iska. A matsayina na likita, bai kamata a ce na yi magana a kan iska sukan iya haifa wa ɗan adam wannan matsalan ba sabida science, amma kuma a matsayina na musulmi na yarda cewa iska gaskiya ne. Sannan kuma a ita kanta sashi na kimiyya muna da abin da muke ce ma imani da lafiya, wato faith and health kenan. To sai sa akan wannan sashi ɗin nake magana akan iska, su kuma sukan iya haifa wa ɗan adam wannan matsala ɗin na istimbaji. Sannan kuma shan ƙwayoyi domin ganin ka tada sha'awanka ko kuma ka ƙara ma kanka kuzari na jima'i, ita kuma takan iya haifa wa ɗan adam wannan matsala ko kuma cutan ƙwaƙwalwa ɗin da ake ce ma istimbaji, shine wato istimbaji. Sannan kuma baya ga haka hujjojinta tana da yawa, lokaci ba za su ba mu dama mu kawo wayannan hujjojin duka ba. Wayannan su ne abin da za mu iya cewa a kai. A kashi na huɗu a cikin tattaunawarmu za mu yi magana ne kan ƙofofin da ɗan adam ya kamata ya bi domin ganin ya kare kansa ta kamuwa da wannan cutan, ko kuma idan ya kamu da wannan cutan ƙofofin da ya kamata ya ɗauka domin ganin ya yi wa kansa jinya domin samun waraka. Alhamdulillahi, har ila yau kuna tare da founder na Sas Scientific and Herbal Hospital. Kada ku manta ku riga sharing din bidiyo ɗinmu, sannan kuma ku yi subscribing ɗinmu a @BuaTV YouTube, sannan kuma za ku yi liking ɗin page ɗinmu a Sas Scientific and Herbal Hospital Facebook. Za ku iya ziyarar office ɗinmu da ke Maraba, Deeper Life Junction, opposite Nagis a nan Najeriya. Sannan kuma za ku iya tuntuɓar lambobin wayanmu da suke kan screen ɗinku domin ƙarin bayani, jinya da sauran tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, shi ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.